To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Gani tare da Manu, Manu ƙanin garkuwan Cindo, Manu shagon garkuwan Cindo, Manu ƙarfe, Manu Rodi. Manu zai fafata wasa na kuɗi na naira ɗaya har naira 100,000 da shi da Autan Garba na Malumfashi. Wanda wannan dambe Autan Garba dai, duk sanda Manu ya ga Autan Garba ina ganin sai in ga ƙafan Manu tana ɗan karkarwa saboda tsoro da firgici da yake a ciki. Autan Garba jarumi ne, Manu ma dai jarumi ne, amma ni ban ga ba zan ga jaruntan Manu ba har sai in sanda na ga Autan Garba a kwance. Manu, gaida 'yan kallo.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To sunana dai ba wanda bai san ni ba. Ni ne dai Manun garkuwan Cindo dai.
Manu ƙanin garkuwa.
Ni ne ga garkuwa ba.
Eh Manu, kun taɓa dambe da Autan Garba?
A dambe kai mun taɓa dambe, damben mu biyu ne, kisa biyu na yi mai.
Ka yi dambe kisa biyu. Kisa dambe biyu kisa biyu.
Sosai ma.
To yanzu za mu iya cewa kamar arha ka samo kenan.
Wani arha?
Eh.
A ba wata arha, ai dambe sai an tashi, ba wani arha.
To gashi dambe ta sake haɗa ka da shi a wannan sati. Autan Garba ya sha alwashin cewa fa wannan karin ba za ka fita ba. Wancan ma ya ce kafin ya kawo ƙarfi ne ka ɗan bubbuge shi. Kafin ya kawo ƙarfi ne. Yanzu ga damben ta sake haɗa ka da shi a wannan gidan damben ranar Ladin nan. Kana ganin ka ɗan ba da gari ko kuma dai kana ganin za ta ƙara masa ta zama ta uku?
Ban gane kayan ya kawo ƙarfi. Gaba ɗaya sati nawa ne? Gaba ɗaya ko sati biyu yayi ne da zai ce wani ƙarfi ne ya ƙara.
San sati biyu ma za ƙarfi zai iya zuwa ba.
To ni ko ƙarfi na riƙewa yayi ko me yayi?
A sati biyu ne da kai masa wannan kisa biyu?
To ai ga nan ko kai ko ba ka nan sanda na yi mai kisa.
Ni ba na.
A to ka ce labari ya saka.
To yanzu ga dai dambe ta haɗa ka da shi na kuɗi a wannan gidan damben. Kana ganin a ƙwarin gwiwa za ka iya ƙara masa ko kuma dai kamar yadda na faɗa ka ba da gari? Tunda kamar ya ce shi ya ce wancan kafin ya kawo ƙarfi ne.
To ka san dambe ba a yi mata dole. Wataƙila in ƙara ma, wataƙila ya rama, wataƙila a tashi diro. Amma ni dai na sa rai in samu Allah ƙara mai zan yi.
Inda a ce a son samu ne, in a san Manu garkuwan Cindo ne, a san Manu yanda Manu yake so, da waye ya so a ce wannan damben ta haɗa shi da shi na kuɗi?
A'a. Da wa fa? To ai duk wanda an kaɗa dambe dambe ce ai.
Eh, amma ai akwai wanda ƙila Manu zai so a ce shi ne da a ce shi ne ta haɗa su ba Autan Garba ba, waye kake so a ce dambe ta haɗa?
Ban gane da wa a so. To ai duk wanda an ka haɗa ɗan dambe ne ai.
Eh, ɗan dambe ne, amma akwai wanda ƙila kai ka fi jin daɗin dambe da shi, ko kuma dai in kai dambe da shi ƙila ma ka fi samun kuɗi, ko kuma in kai dambe da shi ƙila ka fi jin dai daɗin ƙila yana tsayawa ko ka san ɗan dambe, duk ɗan dambe yana son mai tsayawa a bugi jiki ko? To ƙila ka fi jin daɗin ƙila yana tsayawa ko wani abin da ya kama da haka. A cikin Jamus dan ƙila su ne abokan yaƙin. Wane ne kake fi jin daɗin tsayawa ya ba da jiki a yi dambe? Ko a ɗauko Sola ne?
Waye Sola?
Sola Autan ɗan wanda kake gudu. Wanda in ya bi ka kake fafarawa da gudu har igiya kake
Ok, na gane, na gane shi, a na gane shi. A ka ɗauko shi da Allah, shi ka wahala yake bani.
Wahala to saboda yana kana gudu a cikin igiya ko kana tsallaka igiya da gudu.
A yana ban wahala don wallahi ban tsaya mai dambe. Ko ba haka kake so ka ji ba? Saboda ban tsaya mai dambe. Eh, saboda gudu yake
Gudu kake gudu yake ko gudu
Gudu ne ka har in shiga cikin yagwai. Shike na ma.
Ko Sola za a ɗauko.
A Sola ban gudu ko. A gaskiya Sola ce don gudu gare.
Gudu gare.
Dole in rana yayi yawa dole yayi ta gudu don caji yayi mai yawa.
To yanzu Manu, wannan dambe da za ku yi da Autan Garba.
Wannan A shi gaskiya yana tsayawa.
Amma Autan Garba yana tsayawa?
Kaga duk wanda ya tsaya ya ce ya buge ka ka buge shi, ai shi ne wanda zai tsaya a yi dambe kamar wannan yaron Autan Auta. Kaga shi ma yana tsayawa.
Yana tsaya a ci uwa da shi.
Eh, duk cikin yaran. Shi Sola yana cewa wai yana ɓata.
Ya ce fa Sola ce kai yake jira dama duk
Wai shi yana ɓata damben Autan ɗan Bunza, wai shi ya yi wannan magana wai a Lagos. Wai shi damben Autan ɗan Bunza yake yi. Mun yi magana da shi ya ce min damben Autan ɗan Bunza yake. Na ce mai a'a, ka dai duba Autan ɗan Bunza duk damben da yake yana sa wayo, shi ma ba tsaya yake ba, amma ba irin gudun da ka kai ba.
Don kai gudun ka ma ya wuce wai na abin gaba. Duk wanda yake gudu har ya shiga ya goyi, ya shiga ya sa kansa ya hita ya goyi. Kaga bai cewa irin dambe a watan nan mun zai ke wai a ya ce a watan nan mun da duk biyun da kai mai sai dai ya je ya yi round ɗin nan. Amma ba wai ya gudu ba ya hau ya shiga ya goyi, a'a.
Manu.
Kuma ya ce kuma na ga wani ya yi magana wai shi ya koro ni a Lagos.
Eh, ya kai shi ya koro ka ranar ba. Gashi kuma ya sake biyo ka.
To
Nan ma ana ga ina zai kora ka, Kano zai kora ka.
To shi wai ya koro ni a Lagos, ni kuma a Lagos ɗin nan da ya ce ya koro ni, na ga mun yi dambe can ma mun yi dambe kuma bai iya yin komi da ni kuma ko ma tsayawa ma ya tsaya ma mun yi dambe ya ƙi tsayawa. Kawai ya ce ya koro ni. Kai wannan wani ɗan dambe ne. Wane irin dambe yake har ya ce ya koro ni a Lagos.
Manu. Manu. Manu, kai ɗan uwan Garkuwan Cindo ne, ƙanin Garkuwan Cindo ne, uwa ɗaya uba ɗaya kuke da Garkuwan Cindo.
Eh?
Kuma a duniyar dambe dai in aka ce Garkuwan Cindo, duk kowane ɗan dambe dole ya san cewa Garkuwa jarumi ne. Yayi zamani, yayi zamani, yayi zamani, yayi zamani, ya aka kamar ya mutu, ya ƙara dawowa ya ƙara ɗora zamaninsa, aka kamar ya mutu ya ƙara mutuwa, ya ƙara dawowa karo na uku ya ƙara ɗora, aka kamar ya mutu. Garkuwan Cindo ne a harkar dambe ya ci mota biyar. Garkuwan Cindo ne ya ci sarauta har sau biyu a harkar dambe. Amma ana gani Sau uku ko?
Uku ha.
Sau uku ya ci? A sau biyu ne.
A ina?
Sau biyu ne. To sau uku ne?
Na Ogere ka kashe shi ne?
Na Ogere wa ya buge? Ai sarauta aka ce.
Sarauta to.
Eh, Ogere ai ba sarauta, ai sarautar da ake a Kano ita ce sarauta kawai.
Taku ko?
Eh, har da taka ma.
Hai.
Eh, Manu.
Ne ka ci sarauta, ai sarauta ce.
Manu, Manu, Manu.
Ai baka ji ana cewa sarki mai tuta uku ba?
Eh.
To ina ya samu ɗayan?
Da mu dai biyu muka sani.
A to ka tambayi mawaƙan da yake cewa sarki mai tuta uku, ka ce ina ya samu ɗayan.
Manu, ba na hankalinka nan.
Kana abin ga jayayya da ni.
Ba na hankalinka nan, Manu.
A hankali na na wajen.
Eh, Garkuwan Cindo nan kamar yadda na lissafa maka nace maka ya ci namomi da yawa. Wanda dole ka lissafa Garkuwa a cikin mayaka. Sai amma wasu suna gani anya Manu zai iya gado yaƙin nan na Garkuwa kuwa?
Ai ba wanda zai yi damben Garkuwa.
Kai yanzu kai da baka
Ba ma ni ba. Babu ma ban gan shi ba. Tukun kwata tukun dai ba a yi shi ba.
Duka gurma
A gaskiya ba a yi shi ba tukun. Da saura dai.
Kai ma kai da cewa lalle Garkuwa jarumi ne.
A ban gane na yarda. Kai tun yana yaro fa Garkuwa yake dambe.
Wai amma kai yanzu baka tunanin zaka iya gado shi ka gado Garkuwa a yaƙin hannu?
A'a. In Allah ya kai ni zuwa ni kai.
Lokacin da Manu ya shigo ya fara dambe, ya fara dambe, ya fara faɗowa nan arewa. Ana ganin da ya ɗauko yaƙi salo irin na shi Garkuwa ɗin, kuma da ana ganin kamar za ka iya gadar Garkuwa. Amma daga baya sai wasu ke gani anya Manu zai kai yaƙin Garkuwa ɗin nan. Menene ya sa ko kuma kai damun tun ina jin ka.
Ai kowa ga irin abin da Allah ya yanko mai abin da zai yi, ko ba haka ba? Kaga wani zai taso kaman zai yi, kaga wani abu ya same shi ko ya samu tangarɗa, kaga abun ya yi abin nan. Yanzu wa zai gani, waye zai ga sanda Ramadan ya ɗan fara tasowa? Waye zai ga wani abu yana iya samun shi har ya kowa yana iya gani shi zai tashi ma ya fi ma Garkuwa dambe. To kuma sai kuma Allah ya kawo mai abin ga. Ko ni ai ba wai haka nan ba ne, ai ko ni akwai abin da ke damuna, kawai ni kaɗai na san abin da ke damuna, ko ba haka ba? Eh.
To Manu, kamar yadda na ce maka mun fara wannan shirin da tattauna wasanka da kai da Autan Garba. Wani albishir za ka yi wa Gurmaɗa? Jiya kun ci babban nama a jihar Sokoto inda Bagon Alkawoje ya sallami sarkin 'yan dambe, sarki mai tuta uku. Ka taɓa kama shi?
Alƙanin Bello?
Eh.
A mu dai muna wasa da shi.
To in dai baka taɓa kama shi, ai kai da sarkin ɗan dambe ne, tunda ya buge maka dogon dogo, ya buge maka Mai Takwasara, ya buge maka garkuwanka.
Ka duk da turi ne.
Duk da turi ne?
Ya sa hannunsa ya sumar da mutum mana. Amma sai ka riƙe mutum ka ringa da kana ta koko kana ta
Kila abin da yasa kake tsoro kenan baka iya kama shi kenan.
Ai Alƙanin Bello rungumar da yake Inda a ce dambe ya kai, wallahi da ƙarya ya kai, wallahi ya ce wai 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 gurma da wai mun ƙyale shi, wai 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 ba.
Eh, ba dan runguma ba. Yanzu kun haƙura kun ƙyale shi a dolen dole yake.
Wallahi ba dole dole mun ka ƙyale shi ba.
Saboda na runguma kake tsoro?
Ba wai tsoron Wallahi ba wai runguma ake tsoro ba.
In ya rataye kan nan.
Ƙarya ne wallahi sai wai don runguma ake tsoron shi.
Don me kake tsoro?
Ah? Kawai dai an rabu da shi dan yana nuna ai duk wanda yake nuna shi ya shigo cikin ku ya dinga wasa da ku. Ka san mu yara ne.
To yanzu kana ɗaga masa ƙafa saboda wasan da yake da ku.
Yana wasa da mu. Kaga ai shi Ali in ya nuna kana son ka kama shi, eh, zai bi ka da wasa. Me ya hana Bahagon Mai Takwasara? Ai ka san damben sana da kyau ko ji za a yi. Amma ya bi Bahagon Mai Takwasara ya laulaye.
Mai Tahagon shi ya lallaɓa Bahagon Mai Takwasara saboda bai san su
Ya bi ya laulaye Bahagon Mai Takwasara don kai ya dambe da shi.
Yanzu kenan Ali sai tsoron Bahagon Mai Takwasara ke kenan, shi ya lallaɓa shi saboda kai kama shi.
Wa?
Shi Ali tsoron Bahagon Mai Takwasara ke kenan saboda shi sa ya lallaɓa shi baya so su yi dambe.
A san da Bahagon Mai Takwasara ta so gaskiya ban ce ma a'a. Don kowa ya kai.
To ai an ga Bahagon Mai Takwasaran ne ya fara cewa ba zai damba da Ali ba saboda Ali ya masa mutunci.
To ai shi ne na ce ma ai. To ya za ka yi yanzu haka kawai ba ka yi min komai ba in ce ka yi min mutunci?
To yanzu abin da nake so in tambaye ka, yanzu kai Manu Shagon Garkuwa, yanzu akwai ranar da zaka je ka kama shi sarki?
A ne ban kama Ali.
Ka ji tsoro kenan.
Eh, na ji tsoro shi kina ma.
Ya ka ji nasarar da kuka samu jiya?
A lahiya lau ne, muna farin ciki sosai.
Kuna farin ciki.
Ehe.
Kun samu nasara a Sokoto, kun samu nasara a Sokoto a Katsina.
Duka guda ba? Duka guda mun kai mai a Sokoto.
Duka ɗaya kuka yi
Kare ya yi wa kuɗin nan kuɗin nan ya rungume an ka ba ƙyat kenan.
Ya zube.
Ya zube ka ba ya watsa shinkafa. A to kuma ai yau da gobe kenan.
Yau da gobe sai lillahi ko.
Kakka ga kana da ƙarfi. Lokaci na zuwa.
To Manu, eh, za mu iya cewa Ya fi ku ƙarfi.
Ali ya fi mu ƙarfi. Dole.
To baka tunanin ƙarfin ka kai ma zai kawo nan gaba?
A in ƙarfi na ya kawo ni fa ƙarfi na fa wai ba ya kawo ba ya kawo.
Eh, kai dai kama shin ne ba ka yi ba.
Eh. Ko ba haka kake so ba? Ban kama yi.
Ba kama shi, to ka ji tsoro. Mu ce Manu ya ji tsoro.
Amma in ya kama ni ina yi.
Mu ce Manu ya ji tsoro.
Ban kama shi ba amma in ya kama ni ina yi.
Yanzu in ya kama ka za ka yi.
Wallahi ko
Ai yanzu shi sama da kai yake ba zai ai sama da kai yake ba zai zo ya kama ka, sai dai kai zo ka kama kai rashin kunya.
Ni ina a ni ai ban da rashin kunya.
Eh?
Ban da To ni ban da rashin kunya.
Ita dan buga ɗinta ai rashin kunya ce. Eh?
Rashin kunya ne.
Ko Garkuwa ai da rashin kunya ya je sama ai.
A faɗi gaskiya dai.
Eh mana. Garkuwa lokacin da ya fara kama manya ai bai kai kama manya.
Manya wani manya?
Manya sama sosai.
To wanne ne ya fara kama?
Kai ma ka sani lokacin kila baka da Kila lokacin baka da wayo.
Tambayar ka ne. A'a, tambayar ka dai ne.
Eh?
Wani babba ne ya fara kamawa wanda ya rashin kunya?
Lokacin yana ƙarami.
A'a.
Eh, lokacin yana Ogere yana damban yana Lagos ai manya ya fara kama.
To waye?
Eh, manya mana, kai ka san su ai.
A manya manya babba guda ne, Allah shi babba. Kana wani cewa manya manya.
Manu, wannan dambare za mu iya cewa da kai da Autan Garba, da Allah ka daure ka tsaya.
In tsaya, eh.
Eh, ranar Ladin ba ka daure ka tsaya, kar an kai ka dinga gudu kamar yadda Sola ya dinga kora ka.
Yawwa, In ka hira da shi da Allah ka ce kai da halin abokin shi.
Ya dinga kora ka cikin fili.
Za a biya yan kallo, kai da halin abokin shi. Kai da halina.
Eh, kai da halin
Ka gane eh.
To
Ana bin shi ɗin nan yana guduwa.
Eh, kana tsallake igiya.
Eh, da Allah ya da halin kai da halin abokin nasu.
To masu kallo, assalamu alaikum. Ma da Shagon Garkwancin da ke wanda zai fafata dambe da Autan Garba a wannan Ladi a wannan gidan damben Idris Ambaya da ke Maraban Nyanya. Masu kallo, kada ku bari a baku labari gobe idan jibi kai ranar Ladi, za mu iya cewa jibi kenan ko, a wannan gidan dambe na Idris Ambaya da ke Maraban Nyanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.